Gidan Yari, babi na 46. Bismillahirrahmanirrahim. A haka ya nemi lambar GN, shi ma ya yi ta kira amma shiru, tasa ba ta ma shiga ma, bare har a ɗaga. Dawowa ya yana ganin yadda ake bin sa da kallo, ya ratsa ya shige cikin gidan Malam. Yana zuwa ba ruwansa da yadda ake bin sa da kallo, ya samu ya ratsa matan nan da suka cika tsakar gidan, ya shige ɓangaren Mama. Yana zuwa bai tsaya wata wata ba ya shige ya ƙarasa inda Mama take zaune saman kujera. Gefenta Hafsa ce nannaɗe da lafaya ruwan maroon, ta daƙunƙune kanta sai sauke ajiyar zuciya take. Sai 'yan uwanta mata uku ciki har da Anty suna zaune jigum-jigum. Ƙarasawa ya inda Mama ke zaune, ya tsugunna a gabanta. Hakan ya saka duk suka juya suna kallon sa. Banda Hafsat da ta ƙara laɓa kanta a ranta, tana faɗin, yau Abdul har a ɗakin mamana ya shigo ne don ya min jan rai ko? Na shiga uku. Kar dai da gaske Malam har ya ɗaura min aure. Kafin Abdul ya yi magana muryar Hajiya Mama uwar gidan Abba ce ta karaɗe gidan da buɗar da sai da ta bai wa mutane mamaki. Miƙewa ta yi tsaye ta ɗaga murya ta ce, "Kowa sai ya kama gabansa, ai ba yau aka fara ba, a tara jama'ar da ba a taɓa tarawa ba don 'yar gwal, amma a kwashi kunya. Ɗaurin auren da aka so a yi shi daidai sallar Juma'a, don a sama 'yar albarkar Juma'a, sai dai Allah ai ba lalle ya yi maka abin da ranka yake so ba, don kai ka bambanta abu, kana so na ɗaya ya fi na kowa, ai Allah ba zai yarda a yi haka ba. Mata ku watse kowacce ta je gidanta ta ɗora sanwa. An fasa auren uwar Malam 'yar gwal, domin da za a ɗaura da an ɗaura shi. Hehehehe, daɗina da gobe saurin zuwa. Ba za ka je ka gama yawon tazubar ɗinka ba, kuma ka dawo a rufe a yi maka gata, duka Allah na kallon ka ba." Nan da nan 'yar hayaniya ta rinƙa tashi, kowacce na tofa albarkacin bakinta, wasu na tambayar da gaske an daina, dama wai wa zai kwashi saura, abubuwa dai babu daɗin ji. Da sauri ta buɗe lulluɓar da ta yi wa kanta, 'yar rigar cikin lafayar ce kawai ta yi saura, sai na tsatsonta da ke nannaɗe. Dubanta ta fara ajiyewa kan mahaifiyarta da ke ƙoƙarin jan hijabinta da kyau, ta ƙara rufe fuskarta, don ba ta so a fahimci halin da take ciki. Da sauri ta kai dubanta wajen agogon bangon ɗakinsu, har magariba ce ke neman yi. Dubanta ta kai wajen Abdul ta ga ya kama hannun mahaifiyarta yana magana ƙasa-ƙasa, sannan ita kuwa tana gyaɗa kanta a hankali. Wajen 'yan uwanta da suka nufo ta ta kai dubanta. Da sauri ta diro daga saman gadon ta kalli antinta ta ce, "Anti, ina wayana? Ba ni wayana don Allah." Antin tata ta bi ta da kallo sai dai bata bata wayar ba. Muryarta ta ɗaga ta ce, "Anti, wayana nake tambayar ki, amma kin zura min ido. Ki bani wayana." Cikin ɗaga murya Mama ta ce, "Uban me za ki yi da waya?" Da sauri ta juya wajen maman tata. Ƙafarta ta ɗaga ta ƙarasa wajen Abdul, ya ɗan ja gefe ɗaya. Tana zuwa ta kama hannun maman ta ce, "Mama, zan yi kiran Bashir ne, na tambaye shi lafiya suka yi dare haka. Mama, kin ji abin da Hajiya ke faɗa, wai an fasa aurena. Mama, ba ni na kiraye shi ya zo a ɗaura min auren nan ba, ko za ta ji kunya ta shafa min lafiya. Mama, na rantse da Allah ba karuwanci na je ba, ni ba 'yar bariki ba ce, ban yarda na zubar da mutuncina ba, kuma Allah bai ba su ikon zubar min ta ƙarfi ba." Dubanta ta kai wajen Abdul, da sauri ta damƙo hannunsa na dama ta riƙe gam a hannunta ta ce, "Abdallah, ka saka su bani wayata na kiran shi. Maza ya zo da sauri kar dare ya yi, ya zo a ɗaura min aure. Kai ka san yana so na ko? Kai ka san ya faɗa min shi ko ma me ake kira na ko ake kallo na da shi yana so na a haka. Kuma a ɗazu muka gama waya da shi da sassafe. Da sassafe sai da ya faɗan yau zai kawo kuɗin aurena Abdul, ko ba shi da lafiya ne, ko ba shi da kuɗin ne? Ka ba shi ya aure ni ka ji. Idan ba shi da lafiya ne a kai ni wajensa ka ji." Hannunta da ta riƙe shi ya bi da kallo, kafin ya kai kallon nasa wajenta. Irin yadda ta rikice take sakin zance na ba ta cikin hayyacinta. Anti ya kalla, hakan ya sanya ya sanar mata fa yana so ta kama ta ne. Miƙewa anti ta yi ta riƙo hannunta, sai dai maimakon ta sake shi sai gaba ɗayanta ta afka ƙirjinsa, ta duƙurƙume shi tana wani irin jijjiga shi.
Gaba ɗaya ta yaƙune masa gaban rigar tasa, shaddarsa mai ruwan sararin samaniya du ta yaƙune ta, tana jijjiga a ƙirjinsa, tana maimaita ya kira mata Bashir, tana son magana da Bashir. Da wani irin ƙarfi ya cire ta a jikinsa ya ɗauke ta cak ya dire ta saman gadon da take a ɗazu, kafin ya juyo ya kalli 'yan uwanta, irin yadda suka fita a hayyacinsu tsabar tashin hankali, sai mahaifiyarsu da ke zaune kanta a ƙasa, ba ta ɗago ba ma bare a fahimci halin da take ciki. Bakinsa ya buɗe da ƙyar ya ce, "Mene ne haka? Haba Anty, ku yi haƙuri za mu yi jiransa daga nan har ƙarfe 10n dare." Yana gama faɗa ya juya ya fice. Nan Hafsat ta ƙara miƙewa da niyyar durowa daga gadon, sai dai kafin ta ƙarasa hanzarin nan nata, ta ji saukar wani gigitaccen mari. Kuncinta ta dafe da sauri ta kalli fuskar mahaifiyarta, sai da gabanta ya yanke ya faɗi. Domin kuka mamanta ke yi, hawaye ne sosai ke zuba daga gurbin idanuwanta. Yatsarta ta nuna mata ta ce, "Bin sa za ki yi? Kuma ɓace mana za ki yi? To ki je an miye. Na ce sai ki tashi ki ƙara fita a irin wannan halin. Ke dama zagin mutane ko maganganunsu ba damunki yake yi ba. Sai ki miƙe ki je ki raba abin faɗan kin ji? Za ki nuna min rashin hankali da rashin ɗa'a ne? Ko kuwa tarbiyyarki ce ta koma haka? Ke idan ma wahainiya kike mai canza kala a dukkan wani lokacin da ta yi niyya, don ubanki a yau ba za ki je neman namiji ba. Miye? Me kike tsoro? Me kike gudu? Mene ne ba ki gani ba?" Shiru ta yi sakamakon kukan da babbar 'yarta ta fashe da shi, tana riƙe mahaifiyar tasu. Dubanta ta mayar wajenta, ta mata kallon nan na abin tausayi. Tana hawayen ta ce, "Ba ki koya mana ɗaga murya ba, ki sassauta muryarki Umma. Mene ne ba mu gani ba muka kashe muka birne tsakaninmu? Ɗaga muryarki na iya tona asirinmu. Umma rayuwa ce, jarabawa ba irin yadda ba ta zuwa. Na sani Umma, na san kina cike da tashin hankalin yanayin rayuwar Maman Malam, sai dai kuma ina so mu zauna mu zuba wa sarautar Allah ido. Malam kansa ya yanke hukuncin yi mata aure ne don ya fitar da ita a gidan nan ko za ta ji sanyi da ranta. A wajenmu ne take samun sanyi, ba zan yarda wajen namu ya koma ya zame mata gidan kurkuku ba. Umma, ai Maman Malam ta yi sauƙi. A ganina an samu ci gaba a halayyar Maman Malam." Hannunta ta janye a hankali ta juya ta shige bayin ɗakinta, ta ɗauro alwala. Tana fitowa ta dube su muryarta sanyi ƙalau ta ce, "Ku tashi ku yi alwala, sallar magariba ake kira kar ta shige." Ɗaya bayan ɗaya suka rinƙa shiga ciki suna ɗauro alwala, suna fitowa, domin sun kasa fita waje balle har su yi amfani da bayin wajen. Ita kanta Hafsat alwalar ta ɗauro, ta zo kusa da 'yan uwanta ta tayar da sallar magariba. Gaba ɗaya ta cire duk wani abu mai iya saka ta ƙyalƙyali ko annuri. Bayan ta gama sallah a hankali ta ja jikinta ta jingina da jikin gado, ta ƙura wa waje ɗaya ido, tana jan carbinta, tana kaiwa wayarta da ke saman gadon kallo, idonta na ƙara lumshewa tamkar za ta fasa ihun kuka, sai dai ba hali. A haka aka yi kiran sallar isha'i. Cikin gidan sai kakayatu ake na maganganu, sai isko su suke da shewa kala daban-daban, sai dariya ake sheƙawa ana kashewa. Kowacce ta sha ado ana buga waya ana faɗin, yau Malam ke aurar da 'yar gwal amma ana jiran angwayen tun rana har yanzu ba su ƙaraso ba. Ɗakin Mama sun yi shiru, ba mai yi wa ɗan uwansa magana. Suna lazumi dai kowa na neman sauƙi a wajen Allah. Mama ce ta dubi 'ya'yanta baki ɗaya, cikin murya a shaƙe ta ce, "Dare fa na yi, ku tashi ku lalubi gidajenku mana Maryam." Nana Maryam ta dube ta ta kai dubanta wajen agogon ɗakin. Ƙarfe 9:30 ce ta yi. Miƙewa ta yi a hankali ta matsa kusa da maman nasu da niyyar yin magana. Wata irin buɗa ce aka saki a tsakar gidan, buɗa mai ƙarfin tsiya, buɗa ce irin ta harshen buzaye, wacce ake kaɗa ƙarshe ana ajiyewa ana kuma ɗauka ba tare da an sauke numfashi ba. Matar da ta shigo daga waje wacce take maroƙiyar unguwar ce, macen da ta zo tun da rana dalilin ɗaurin auren, amma ganin an fasa kamar yadda Hajiya Mama ta ce, kowa ya watse sai 'yan tsegumi da ke leƙowa jifa-jifa suna jin ƙwaf suna fita. A yanzu haka ta dawo ne sakamakon mai 'yar lasifikar da ya shaida za a ɗaura aure. Za a ɗaura auren Hafsat a irin wannan lokacin. Ba wanda bai yi mamakin irin lokacin da angon ya saka ba. Duk mutanen da ke kusa sun halarci ɗaurin auren da ya gigita su.
Hafsat, 'yar gidan Malam, yarinyar da ta kwashe tsayin shekarun rayuwarta tana rayuwa mai hatsari, rayuwa marar tsari, rayuwa tamkar wacce ta fito a tsatson arna wanda ba su san kalmar Musulunci ba. Yarinyar da baƙi da yawa a ɗazu sun ambaci cewa su sun zo ne don ubanta mutumin mutane ne, sun zo ne don kawai su amsa gayyatar mai zuwa gayyar mutane, amma kowa ya sani ko sadaka zai bayar da 'yar nan tasa sai ya haɗa da ba da haƙuri da jari, har ma da wajen zama, don a yi haƙuri a zauna masa da ita. Yarinyar da ta sha marin saurayi. Ɗaiɗaiku ne suka yi mamakin rashin zuwan ango a kan lokaci, sai dai ɗaurin auren da aka kusan ƙarfe 10 na dare ya saka mutane da yawa miƙewa tsaye daga zaunen da suke. Dubansu duk suka kai wajen mutumin da aka ce shi ne mijin Hafsat, nan 'yan ƙananan maganganu suka fara tashi, sai dai a lokacin da ya yi bayanin kyautar uwa da ta uba, sai baki ya mutu. Ya kasance duk wanda suka yi ido huɗu da shi sai dai ka ga ya sakar masa murmushi ko yana ƙoƙarin ƙarasawa don ya samu shiga. A hankali aka fara canza salon zagi zuwa yabo, a hankali aka fara yaba magana cewa, ai ita uwar Malam barta da faɗanta, amma yarinya ce mai mutunci da mutunta wanda ya girme ta. Malam da ke zaune zuwa wannan lokacin, ajiyar zuciya kawai yake saukewa, sannan yana bin mutane da kallo. A yau ya ga rana ta mamaki, rana wacce a yau kawai Allah ya nuna masa mai zaune da shi don rufin asiri da mai zaune da shi don moriyar wani abu. Ashe ɗan adam haka yake? Maroƙiyar nan sai da ta ja ta tsaya ta ƙara rangaɗa guda. Wani tsaki ne yayar su Hafsat ta ja, kafin ta ce, "Wai Umma, ba za a tsawatar wa mutanen waje idan na cikin gida sun zame mana dole, ai ban da na waje." Maganar da maroƙiyar ta fara faɗa ne ya saka ta katse maganarta, lokaci ɗaya kuma ta zabura ta miƙe da niyyar fita. Hafsat da ta ɗago kanta da sauri lokaci ɗaya ta hango wayarta ta ba da wani haske. Miƙewa ta yi ta lumshe idanuwanta, sai kuma ta buɗe tana dariya-dariya, haɗi da kuka, irin emotion ɗin nan. A hankali ta buɗe bakinta ta ce, "Ni na san wani abu mai girma ne ya riƙe shi Mama, na san zai zo komai dare, mutumin da ya gama min rantsuwar irin soyayyar da yake min." Sai da ta gama maganar ta nufi wayarta. Daidai nan maroƙiyar ta ce, "Lalle komai nata daban ne, tauraruwa ce 'yar malam, mai sa'a ce maman malam. Uwar masu gida wanke ki ba mu ko jikokinmu su ɗauko wannan farin jini da farar sa'a. Yau ku zo ku duƙa ku gaisar da masu garin. Ta auri uwar malam ta auru." Sai da ta dandanje ta zaɓo dallele ƙaƙƙarfa, sai da ta gyagije ta ɗauko zakara mai takun zaki. To yaya za ta yarda 'yan buƙullutu su gane mata shi bayan ta nai masa takun kura wacce safiya maraicenta ce? To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.